Abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani gaskiya ne. Min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Na'am.
Yana daga alamomi na ƙudurar Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicci matayenku daga gare ku, ya sanya muku don ku samu nutsuwa zuwa gare su.
Na'am.
To nutsuwan nan ba shakka akwai ta, amma komai yana da sababi.
Na'am.
Akwai sababin tabbatar da shi, akwai kuma sababin kore shi. Sai ya sa mai waje ala bainakum mawadda.
Na'am.
Ya sanya soyayya a tsakaninku. Naka duk sanda ake son a samu wannan nutsuwan, to sai an samu sababanta. Sababinta na farko shine wannan soyayya ɗin. Daka duk auren da za a yi ya zama an gina shi a bisa wannan. Wanda shi yana santa, tana son sa. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa tazawwajul wadudal walud fa inni mukathirun bikum al'umama yawmal qiyamah. Ku auri alwadud, matan da kuke so, su ma suke son ku. Masu haihuwa, domin ina zan yi alfahari da yawan ku gobe alkiyama. To don haka soyayya ɗin nan tana da muhimmanci. Duk abin da kake so za ka ga kana ƙoƙarin ka faranta masa rai. Za ka ƙoƙarin ka kyautata masa. Za ka yi ƙoƙarin ka ga cewa kana gamsar da shi a dukkan abubuwa. To waɗannan kuma abubuwan su ne za su haifar da nutsuwa ɗin. Su za su haifar da nutsuwa ɗin.
Na'am.
Amma idan dama ba asalin soyayya, to ba ma tunanin a me a faranta rai.
Na'am.
Ba tunanin a gamsar da mutum. Ba tunanin a kyautata masa.
Na'am.
To idan ba a same su ba kuma ba za a samu nutsuwa ɗin ba. Sai me? Sai nufura.
Na'am.
Sai gudu da ja da baya, da kau da kai, da turɓuna fuska, da nisa da juna.
Na'am.
To don haka kullum manzo Allah yake son a gina aure a bisa wannan.
Sallallahu
A bisa wannan. Shine bisa ƙauna da so da yarda.
Na'am.
To na biyu, kyawawan halaye. Wanda ya zama yana da kyau, matar mai kyan hali shine mai addini, mijin kuma mai kyan hali.
Na'am.
To kawal mar'atu li arba'in a ƙarshe ce li jamaliha wa maliha wa diniha wa hasabiha fazfar bi dhati din. To addini ɗin nan yana taimakawa ko da akwai ɗan wani nau'i na me na rashin, na raunin so ɗin. To addini sai ya zo ya cike, sai masa saiti. Ya zama cewa mutum ya yarda da hukuncin Ubangiji, wannan ne Allah ya haɗa ni da shi.
Na'am.
Don haka bara na karɓe shi, bara na kyautata masa. Domin an ce, domin nassoshi da suka nuna biyayya ga miji da yi masa hidima da shauransu. To haka shi ma idan mai kyawawan halaye ne, sai ya zama mai, sai ya zama duk yanda yi ko da ta aka yi ga ta nan mun baka, wanda wataƙila 100% ba ita yake so, irin ta yake so ba. To shi ma kyawawan halayensa sai su cika masa, su cike masa wancan gurbin. Sai ya zama ya samu sassauci, ta samu sassauci daga gare shi na nisa da shi, da ɓata mata rai, da yi mata baƙaƙen maganganu da shauransu.
Na'am.
Shi sa ake Sayyidina Ali yake gaya wani da ya ce wa zan ba wa ‘'yata? Ya ce zawwijaha mimman yakhsha Allah ta'ala.
Na'am.
Fa in ahabbaha akramaha wa in karihaha lam yuhinha. Zau aurar da ita ga wanda yake tsoron Allah. In yana son ta to zai girmama ta. Abun za ka ga ya wuce hankali ma.
Na'am.
Kamar a ce ta shanye shi.
Ƙwarai.
Wa in karihaha lam yuhina. In kuma ya ƙi ta to kuma ba zai wulaƙanta ta ba.
Allah sarki.
Saboda me? Saboda Yana tsoron Allah.
Yana tsoron Allah. Allahu akbar.
To wa'innan su ne abubuwa da za su taimaka a samu wannan nutsuwa ɗin. Amma aka ce ba so tun asali, to rai ba zai dinga nutsuwa ba, zai samu farantawa abokin zama ba, ba zai samu nuna masa ƙauna ba, ba zai samu kyautatawa ba. To daga nan kuma in ba a samu wannan ba, kaga ba za a samu nutsuwa ba.